A yanzu yanzu tsohon jami'in leƙen asirin ƙasar Amurka Roman Roll ya bayyana cewa duk wata magana da ake yi akan samar da canjin gwamnati a ƙasar Iran, wajibi ne wannan ƙuduri ko kuma wajibi ne wannan al'amari ya fito daga hannun 'yan ƙasar a hukumance, ba wai wata ƙasa ce ta waje za ta shigo domin samar da hakan a gare su ba. A yayin gabatar da wani babban taro a Washington DC na Iran Town Hall, Roll ya bayyana cewa wajibi ne duk wani yunkurin samar da ci gaba ko kuma samar da sauyi na gwamnati a ƙasar Iran ya fito daga hannun 'yan ƙasar, ba wai ƙasashen waje ba. Roll ya bayyana cewa gwamnatin ƙasar Iran ta gaza a siyasa, wajibi ne 'yan ƙasa su yi abin da ya kamata domin tabbatar da ci gabansu da kuma samarwa da kansu maslaha, ba wai tsayawa ci gaban tafiyar biri a yashi ba. Roll ya ayyana cewa gwamnatin Tehran ta gaza gurin kare 'yan ƙasarta a fannin siyasa da abubuwan da ya bayyana na ci gaba. Sannan kuma faruwar hakan, ma'ana samar da maslaha akan a ɓangaren wannan al'amari, wajibi ne ya fito daga hannun 'yan ƙasa, ba wai wata hukuma daga waje ko kuma wata ƙasa ce daga waje za ta shiga domin samar musu da 'yanci da ci gaba mai ɗorewa a cikin yankunan na ƙasar ta Iran ba. Zuwa yanzu dai har yanzu ba a samu wani martani daga hukumomi ko kuma daga tsagin ƙasar ta Iran ba a cikin wannan jawabi wanda Roll ya aike domin jawo hankalin 'yan ƙasa ko kuma domin jawo hankalin gwamnati akan abubuwan da suke faruwa na siyasa a cikin yankunan ƙasar ta Iran tsakaninta da Amurka. Wannan jawabi dai tamkar yana ƙara haska irin abin da yake faruwa na dangantakar diplomasiya tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka a cikin abubuwan da suka wakana a baya.